سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira mu ga abin da zai aminta rayukanmu, ya ce:
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa subhanallah.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Fa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa subhanallah, wato yana nufin sabbihullah. Idan aka ce fa subhanallah, ana nufin ku dage mazikirin Allah. Daga an yi maganar makomar mutane a ranar tashin kiyama, wasu suna tsira, wasu suna halaka. To sai Allah ya ce mu dage ma zikirin Allah. Kaga yana daga cikin abin da ke sa mutum ya tsira a ranar tashin kiyama. Fa subhanallah ma'anarta sabbihullah, ku ringa tasbihi a waɗannan lokuta, hina tumsuna wa hina tusbihun, a lokacin da yamma ta yi, a lokacin da kuka yi yammaci da kuma lokacin da kuke safiya. Kaga an samu lokuta biyu waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya kwadaitar da mu mu yawaita tasbihi, mu yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin albarka da kuma falala wanda Allah ya sama ita wannan sura, suratul Rum. Suratul Rum tana daga cikin surori da suke karantar da mu zikirin Allah. Yana daga cikin abubuwa muhimmai wanda wannan sura ta karantar da mu. Allah ya ce mu riƙi tasbihi yamma da safe. To saboda muhimmancinsa sai ya kawo abin da malamai suke kira al-i'tiraf. Me ya ce a gaba?
وله الحمد بالسماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Wato wannan wata hikima ce, wani ilimi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ku ringa tasbihi hina tumsuna wa hina tusbihun, idan kun yi yammaci da kuma lokacin da kuka yi safiya. Kaga za ka ɗauka, ah to tunda Allah ya faɗi wannan ai mun sani muhimmi ne. To sai Allah ya kawo al-i'tirad. Al-i'tirad shine za a datso magana saboda a nuna maka muhimmancin abu. Aka datso magana sai Allah ya ce walahul hamdu fis samawati wal ardi. Wannan kalma ta walahul hamdu fis samawati wal ardi i'tiradun ne. Abinda ake nufi da i'tiradin, Allah ya shigo da shi ne a tsakanin magana. Domin asali misali in ka dubi ayoyi biyun zaka ga a haɗe suke. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tuzhirun wa ashiyan wa hina wa tusbihun wa ashiyan wa hina tuzhirun. A jere magana take. Domin idan ana faɗin lokuta, ku yi zikirin Allah da yamma, ku yi zikirin Allah da safe, ku yi zikirin Allah ashiyan, ku yi zikirin Allah tuzhirun. Kaga ana ta ƙirga lokuta. Amma sai Allah ya kawo al-i'tirad, shine sai ya ce walahul hamdu fis samawati wal ard. Kafin ma ya karasa magana sai ya datse ya kawo wannan. Muhimmancin wannan shine, wato Allah ya ce ku yi tasbihi da safe da yamma. To za ka ɗauka a'a an ce ku yi tasbihi kamar ku kaɗai ne, sai ce muhimmancin tasbihin nan yana da yawa. Walahul hamdu fis samawati wal ardi. Wannan zikiri da aka ce ku yi, kar ku ɗauka ku kaɗai ne. Ana yi ma Allah zikiri a sararin samaniya, ana ma Allah zikiri a doron ƙasa. Wato sai ya kawo muku wannan dan ya ƙarfafa maka muhimmancin zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan sai ya ƙarasa maganar. Maimakon sai an gama maganar sai a kawo wannan al'itirab. Ka'idar ta shine ana datso ta ne a tsakiyar magana, kuma irinsu suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Abinda ake ce ma al'itirab, magana ɗaya ce miƙaƙƙiya, amma maimakon Allah ya barta sai an kai ƙarshe ya saka wata, saboda ya nuna maka muhimmancin abin da yake so ya saka, sai ya datsa tsakiyar magana sai ya saka, sannan ya ƙarasa magana. Wannan balaga ce, ilimi ne wanda Alƙur'ani ya zo mana da shi.
Zaka gan shi a wurare daban-daban. Duk inda Allah ya kawo al-i'tiraf a cikin Alƙur'ani, yana nuna wannan gabar tana da muhimmancin gaske. Wannan gaba tana da muhimmanci. Allah yana magana ne akan zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi hina tumsuna wa hina tuzhiruna wa ashiyan wa hina tuzhirun. Wannan shine yadda tsarin magana take. Amma sai Allah ya kawo al-i'tiraf, walahul hamdu fis samawati wal ardi, sannan sai ya karasa. Da duk wanda ke la'akari da Qur'ani zai ga misalan su da yawa. Misali a suratu Ali Imran, Allah ya ba mu labarin mahaifiyar Annabi Isa, ita ce Maryam, a lokacin da mahaifiyarta ta haife ta. A suratu Ali Imran aya ta 36, falamma wada'atha qalat rabbi.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Yanzu in ka dubi wannan aya ta suratu Ali Imran, zaka gane akwai al-i'tiraf da ji zaka gane. Ita mahaifiyar Maryam addu'arta ita ce Allah ya sa ta samu ɗa namiji, za ta yi alwashin wannan yaro zai rayu yana hidimar wato addinin Allah, masallaci. Ana nan to mutum yakan yi sha'awarsa kuma bai san abin da Allah zai bashi ba. To ita mahaifiyar Maryam, falamma wada'atha, tana haihuwar Maryam sai ta gane ba namiji ba ne. Kala sai ta ce, rabbi inni wada'tuha unsa, ya Allah na haifi mace. A nan ka tsallake magana da ta zo gaba sai ka ci gaba da maganarta. Na haifi mace, walaisa zakaru kal unsa, mace ba kamar namiji ba ne. Kaga duk wannan magana ta ne. Inni wada'tuha unsa wa laysa zakar kal unsa. Me yasa aka samu al-i'tirad? Inni wada'tuha unsa, sai Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at. Kafin a ci gaba da magana sai ya kawo al-i'tirad. Na haifi mace, sai ce Allah ya fi sanin mai ta haifa, amma ai ba magana ta ba ne. Wallahu a'lamu bima wada'at ba maganan mahaifiyar Maryam ba ne. Maganar mahaifiyar Maryam, rabbi inni wada'tuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wannan shine maganar Maryam. Amma da ta ce inni wada'tuha unsa, na haifi mace, sai Allah ya datse ya kawo wata gaba na tauhidi. Kafin ma ta karasa magana sai Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, ai Allah ya fi ta sani mai ta haifa. Tana magana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kawo abin da ake kira al-i'tiraf. Don haka duk sa'ilin da kaga Allah ya kawo al-i'tiraf a cikin Alƙur'ani, to babu shakka ka sani wannan gabar tana da buƙatar musulmi ya yi la'akari da ita. Allah yana cewa ku yi zikirin Allah da safe da yamma, ku yi zikirin Allah da safe. Sai ya ce walahul hamdu fis samawati wal ardi. Godiyan nan, zikirin nan ya tabbata ga Allah a sammai da ƙasa. Saboda haka in ma baka yi ba kana cutan kanka ne. Shi Allahn da ya ce kumar zikiri da yamma da safe, da kayi da baka yi ba ana mar a sammai duka, kuma ana mar a doron ƙasa, ba kuma ɗan adam kaɗai ba, duk halittar Allah tana zikirin Allah. To kaga ya mana magana mu yi masa zikiri safe da yamma, sai ya ja hankalinmu da cewar ba mu kaɗai ba ne, akwai waɗanda ke zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin muhim abin da ke nuna muhimmancin zikiri a lokuta guda biyu ɗin nan. Saboda kafin Allah ya kawo al'itirad sai da ya fara magana akan fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Wannan shine a ka'ida ta farko, lokacin da yamma ta same ka kai zikirin Allah. Idan gari ya waye Kai zikirin Allah. Wannan sura ta karantar da mu abubuwa guda uku. Abu na farko, muhimmancin zikiri da safe da yamma. Wannan sura, suratul Rum, ta ƙarfafa mana muhimmancin zikirin Allah da safe da kuma zikirin Allah da yamma. Domin waɗannan lokuta guda biyu, malamai suna cewa hum ashraful wada'ifil yawmiyya. Idan kana neman lokutan da suka fi tsada ga musulmi, to su ne waɗannan lokuta. Waɗannan lokuta guda biyu suna da daraja ba kaɗan ba. Saboda haka yasa aka samu falala mai ɗimbin yawa dangane da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan lokuta. Wannan shine hikimar da ta sa Allah ya kawo al'itira walahul hamdu fis samawati wal ardi, dan ya nuna maka muhimmancin zikiri a lokuta guda biyu ɗin nan, zikiri da safe da kuma zikiri da yamma. Wato babu malamin da ya yi magana mai kama hankali kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya mishi rahama. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya malami da Allah ya masa baiwa na wato ilimin gane fa'idoji da suke cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Mutum ne wanda Allah ya masa fahimta ba na wasa ba, Allah ya mishi rahama. Akwai littafinsa wanda ya rubuta, littafi ne ƙarami kuma ana samunsa a kasuwa, Alwabilu Sayyibu wa Rafi'ul Kalimi Tayyibi. Littafi ne da ya rubuta akan zikirin Allah. In ka dubi shafi na 82, ya ce fa'idojin da suke tare da zikiri a lokuta guda biyu ɗin nan, wanda wannan ita ce hikimar da ta sa Allah ya kawo al'itiraf. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Wannan shine abu da Allah ya fara da magana a kansa. Ku yi tasbihi lokacin da kuka samu kanku da yamma, ku yi tasbihi idan gari ya waye. Sai kawo al'itiraf, sannan sai ya ƙarasa magana. Wannan ya nuna cewar zikirin safe da zikirin yamma yana daga cikin mafi darajar ibada ga musulmi a duniya. Wallahi fa'idojin da suke cikin wannan zikirin sun fi ƙarfin a ƙirga su a lokaci guda. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce sun fi fa'ida guda 90. Idan da za ka dinga ƙirga fa'idar da ke zikirin safe da zikirin yamma, sai ka samu fa'idoji sun kai 90. A wannan littafin ya faɗa, bai ƙirga su gaba ɗaya ba, amma sai ya bayyana mana wasu muhimmai wanda zai sa mu iya gane cewa zikirin Allah abu ne wanda bai kamata musulmi ya yi wasa da shi ba. Ya ce daga ciki, minha annahu ya turudu shaitan. Duk mutumin da ya riƙe zikirin Allah, to da shi da shaitan sun yi bankwana. Da shi da shaitan sun yi bankwana. Ashe kaga kana samun riba ta duniya kafin ma a je na lahira. Wato wani abu da ya kamata mu gane, duk mutumin da aljani ya riƙe shi yake wahalar da shi, to insha Allah in ka duba zaka ga bai mai da hankali da zikirin Allah ba. Duk mutumin da ya riƙe zikirin Allah na safe da na yamma, to ba dai aljani ya iya cutar da shi ba. In kaga ko aljani ya taba shi, to wannan ibtila'i ne na Allah. Akwai jarabawa na imani wanda Allah ke mabayinsa, tunda hatta manzannin Allah sun samu haka. Kamar misali Annabi Ayyub wanda ke cewa ya Allah in anni masani shaytanu bi nusbin. Kaga ba abin mamaki ba ne a samu Allah ya jarabce ka da shafar aljani, kuma ko da kana cikin bayin Allah waɗanda sun fi kowa ibada, tunda ya faru da annabawa. Amma dai yana da wahala, yana da wahalan gaske in ba ibtila'i ba ne. Duk mutumin da ya riƙe zikirin safe da zikirin yamma, to insha Allah in dai tarko ne na shedan, Allah zai taimake shi ya tsallaka. To wannan kaga babban fa'ida ce. In ka dubi fatawa al-Usaimin, majmu'u fatawa wa rasaili Ibn al-Usaimin, a mujallar na farko shafi na 287, ya tabbatar da wannan. Idan kana son rabuwa da aljani, idan ma yana tare da kai, kar ka damu da wata ruƙiya mai tsanani. Nemo zikirin Annabi wanda ya inganta yana yi da safe ka ringa yi. Ka nemi zikirin manzon Allah da yake yi da yamma ka riƙa yi.
Ka ƙyale komai, kai kallon ikon Allah. Wanda aljanin ya sama zai warke, kuma duk mutumin da ya riƙe Allah zai mar garkuwa. Wannan fa'ida guda ce, kuma malaman sunna sun tabbatar mana. Bare ma in ka dubi hadisan manzon Allah zaka gani abu ne wanda ke a fili. Sannan akwai annahu yudir rahmanu azza wa jalla. Ibn al-Qayyim ya ce idan mutum ya riƙe zikirin safe da na yamma, to zai samu yardan Allah. To ka san ko ba abin da ya fi tsada a duniya kamar ka samu yardan Allah. Me shi yasa kaga Alqur'ani yake karantar da mu yana da wahala mu samu, amma mu bi tafarkin waɗanda sun samu, mu ma sai mu samu namu. Yana da wahala samun yardan Allah, amma idan kana so ka samu, to ka bi tafarkin waɗanda sun samu, su ne sahabban manzon Allah, wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Idan ka bi wanda Allah ya yarda da shi, kai ma sai ka samu yardan Allah. To yardan Allah idan kana so ka samu direct ba ma wahala, to yi riko da zikirin Allah. Shi yasa Allah ya kawo al'itira, walahul hamdu fis samawati wal ardi. Duk wanda ke zikirin Allah a sama da ƙasa, me yasa yake zikiri? Saboda fatan ya dace da yardan Allah. Don haka Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce hanyar da za ta sa ka samu yardan Allah cikin sauƙi shine ka koma zikirin Allah. Yace sannan yurisuhul muraqaba. Idan kana zikirin Allah yana saka maka abin da ake cewa al-muraqaba, shine tajdidul ahadi li rabbih, wato yana sa ka ringa maimaita alkawari ga Allah. Domin idan ka san za ka zauna da safe ka yi zikirin Allah, za ka yi zikirin Allah da yamma, tsakanin safiyan nan da yamma za ka ji kunyar sabon Allah, saboda ka san in ka saba mishi za ka dawo zikirinsa. Ai wannan zikiri yana sa mutum ya zama ya kula, shine almuraqaba. Zikiri yana sa maka almuraqaba, yana sa ka zan mai lura tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala, har ma kana iya gane yawan laifinka. Za ka iya gane yawan laifinka saboda akasarin lokaci kana tare da Allah. Ya ce min hal ibana, sannan yana sa mutum ya karkato ya koma ga Allah. Idan mutum fasiki ne ya kasa tuba, ka ce mar wallahi ka yi riko da zikirin safe da yamma. Idan mutum ya riƙe zikirin safe da yamma an gama, shine al'inaba. Al'inaba shine yawan komawa ga Allah. Saboda ka ba za ka manta Allah ba, za ka tuna Allah da safe, ka tuna Allah da yamma, gobe ma haka, jibi ma haka, gata ma anya. Wannan zai yi wuya mutum ya ci gaba da fasikanci saboda al'inaba. Minha Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce yuwarrisuhu al-qurba minhu. Idan kana son abin da zai kai ka kusa da Allah, to yi riko da zikirin Allah. Duk wanda ya riƙe zikirin Allah to yana zuwa kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace minha yuftahu lahu baban aziman min abwabil ma'rifa. Idan mutum ya riƙe zikirin Allah da safe da yamma, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to a dalilin haka Allah zai buɗe mar wata katuwar ƙofa na sanin Allah. Ba za ka san ba, ba za ka taba ganin wannan ƙofar ba, ba za ka santa ba sai kana zikirin Allah. Idan kana zikirin Allah safe da yamma, Allah sai ya buɗe maka wata ƙofa. Wannan ƙofar sai ta kai ka ka iya sanin Allah sanin da da baka yi ba. Kuma ba wai mu'jiza ce ko karama za ka gani ba, a'a, ilimi ne. Allah ne zai dinga sa ma ilimin fahimtar shi waye a da yanda ka san shi, sai ya zamanto a yanzu ya fi haka. A kullum Allah yana daɗa ƙara maka ilimi game da zatinsa, saboda haka tsoron Allah sai ya daɗa ƙaruwa gare ka. Wa yurisuhul haibata li rabbih wa ijlalihi. Saboda haka wannan sai ya kai ga mutum ya samu abin da ake kira alhaiba. Alhaiba shine tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Da an kira sunan Allah sai ji tsoronsa, saboda ya san girman. Wanda ya san girman Allah shi yake zikirinsa safe da yamma. Minha yurisuhu zikrullahi ta'ala lahu. Babban abu shine wanda yana daga cikin mafi falala da kuma fa'idar zikirin Allah. Idan kana yi, to ta Allah zai kira waɗanda ke kusa da shi. Kasan akwai halittun Allah da suke kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai halittu waɗanda sun fi kusa da Allah, su ake kira al-muqarrabun.
Mafi kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan kana yawan zikirin Allah a nan, sai Allah ya kira waɗancan, sai ya ce musu, wane, zai kira sunanka da sunan mahaifinka da unguwar da garin. Allah zai kira ya ce, kun ga wane wanda ke gari kaza, unguwa kaza, yana ƙoƙari. Allah zai kira sai ce mutumin kirki ne. To an gama. Daga ranar da ka samu irin wannan shaida, shaida ta mahaliccin kowa da komi, to wallahi kai kam kayi sa'a. Duniyarka ba ta ɓaci ba dai lahira. Kuma duk mutumin da ya sa ka a gaba ya taɓe, saboda gatarka shine mahaliccin komai. Wannan ya zo cikin Suratul Baqara ai. Allah madaukake ya ce fadhkuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah ya ce fadhkuruni, ku ambace ni, azkurkum, ni ma zan ambace ku. To shi kaga abu ya tabbata, in kun ambace ni in ambace ku. Wannan hujja ce da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo, duk yana cikin littafin sa Al-Wabil Sayyib, wanda ayat tana Suratul Baqara aya ta 152. Allah madaukake ya ce washkuru li wala takfurun, ku gode min kar ku kafirce min. Allah ka samu iya zikirinka da godiya gare ka. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi yana babu qaulillahi ta'ala wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Hakanan al-Imam Muslim shi ma ya kawo hadisi, wannan hadisin yana babul hafi ala zikrillah. Yace babin nan, wannan babi mun shirya shi ne don mu kwadaitar da mutane su yi riko da zikirin Allah. To sai kawo hadisin Abu Huraira. Wannan hadisi na Abu Huraira kusan kowa ya san shi. Idan ka ɗauki wannan hadisi kai tunani, ka auna shi da waccan aya ta Suratul Baqara, to za ka fahimci bayanin Ibn al-Qayyim Jawziyya. Wannan hadisi na Abu Huraira hadisi ne al-Qudusi. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah madaukake ce ana inda dhanni abdi bi, ni ina yanda bawa na ya zace ni. Saboda ka kai ma Allah kyakkyawan zato. Idan kana ma Allah mummunan zato, to zaka gamu da ukubar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ina yanda bawa na ya zace ni, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu, kuma ina tare da bawa na hina yadhkuruni, idan har yana ambatona. Idan har kana ambaton sunan Allah, to kana tare da Allah. Sai Allah ya ce man zakarani fi nafsihi, idan mutum ya ambace ni a cikin ransa. Wannan yake nuna maka cewa zikirin Allah mafi daraja shine zikirin da ka yi shi a cikin ranka da ikhlasi. Wa ya faɗa? Allah da kansa ya faɗa. Man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Ka ambaci Allah a cikin ranka. A yanda muke zaune ɗin nan, wani zai tuna a cikin tunani ne sai ya ce astaghfirullah, harshensa ma bai motsa ba, na kusa da shi bai ma sani ba, amma Allah ya sani. Wanda ya tuna Allah nan take ya nemi gafaran Allah, shine Allah ya ce zakartuhu fi nafsi, ni ma zan ambace shi a cikin zatina. Yanda ka ambaci Allah a cikin ranka, shi kuma Allah sai ambace ka a cikin zatinsa. Sai Allah ya ce wa man zakarani fi mala'in, idan har ka iya ambatona a cikin haɗuwa ta jama'a, zakartuhu fi mala'in khairun minhu, ni ma haka zan kirawo mala'iku, don jama'a ce da sun fi albarka akan mutane da ke doron ƙasa. Zan kira su in ambace ka a gabansu. Saboda haka duk sa'ilin da mutane suka haɗu saboda addinin Allah, yanzu haɗuwar da muka yi a nan addini ne, ba mu haɗu saboda ana raba kuɗi ba, ko dabino ba a ce za a baka ban an gama karatu. Na kuma za ka zo yau, gobe ma za ka zo, jibi ma za ka zo. Ba abin da yake kawo ka in ban da neman yardan Allah, sai dan ka san waye Allah. To wannan ita ce mahaɗa ta masoya Allah, ba ita kaɗai ba ce. Duk inda aka samu haɗuwar mutane sai a dubi manufarta. Idan aka samu manufar bayan an haɗu an tashi za a ɗan raba 5,000 5,000, to wannan mahaɗa ce ta sumuni, mahaɗa ce ta kuɗi. Idan aka ce an haɗu ne bayan an tashi za a yi rawa, to kaga wannan mahaɗa ce ta fitsararru.
An haɗu ne saboda a ji maganar Allah. To wannan haɗuwar ita ce Allah yake magana a kai. Allah, muna roƙonka ka ambace mu a wajen muƙarrabai da suke kusa da kai. Saboda haka halattar majalisi yana da albarka, ko da kana da ilimi, komai iliminka, komi karatunka, idan aka ce ana da taro na addini, idan ba larura ba ce, to kar a yi baka. Domin zuwan kaɗin ba fa'idar ilimi ba ne kawai, akwai fa'idoji da yawa. Daga cikinsu, Allah zai ƙirga mutanen da ke gurin, kai ma sai an kira sunanka. To ka riba ce, in baka je ba baka samu. To a riwayar da ta zo ta Sahihu Muslim ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wannan farko riwaya ce ta Abu Huraira, muttafaqun alaiha. Sannan akwai riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri da kuma Abu Huraira din, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna li ahli dhikrillahi ta'ala arba'an. Duk mutanen da suka haɗu saboda zikirin Allah, to suna samun falala guda huɗu, guda huɗu. Idan har addini ne ya haɗa ku, akwai falala guda huɗu, in ji manzon Allah. Falala guda huɗu. Na ɗaya, tanzilu alaihimus sakina. Duk jama'ar da suka haɗu saboda addini, Allah yana saukar da nutsuwa a kansu. Wato wannan magani ne da mutane da yawa ba su gane ba. Idan yaronka ya zamanto ya shashance, ka matsa mara ya ringa zuwa majalisin addini. Allah yana saukar da nutsuwa. Duk yaron da ke gurin, Allah zai sa mai nutsuwa. Kuma duk lalacewar mutum, komai mugun halinsa, idan aka ce yana lizimtar majalisin addini, to insha Allah bai gamawa face Allah ya shirya da shi. Wannan ita ce ma'anar Annabi ya ce na farko, albarkan zuwa majalisi, nutsuwa tana sauka. Idan aka ce ma nutsuwa ta sauka, ai ita muke nema, nutsuwa muke nema. Abinda sahabbai suka samu kenan suka gama da duniya lafiya. In ka dubi Alkur'ani, Allah ya faɗa mana ya saukar da nutsuwa ga sahabban manzon Allah, ba a wuri guda ba. Idan har an saukar da nutsuwa, sahabbai sun tsira, to muna neman nutsuwa, ina za mu same ta? Sai Annabi ya ce kuma akwai wuri, ba sahabbai kawai ba ne. Su sahabbai sai sun tafi yaƙi, sai Allah ya saukar musu da nutsuwa. To mu ba ma yaƙin ba, manzon Allah ya ce in ka halarci mahaɗa ta addini, to insha Allah Allah zai saukar da wannan nutsuwa gare ku. Allah ka samu same ta. Na biyu, taghshahumur rahma. Manzon Allah ya ce rahamar Allah tana mamayarsu. Rahamar Allah tana mamayan duk mutumin da ya tafi mahaɗar addini. Wato Allah yana saukar da wata rahama ta musamman. To idan aka ce an saukar da rahama, kaga kenan ko da ka fusatar da Allah, in ka halarci majalisi, Allah zai saukar da rahama, kana samun gafaran Allah. Wato akwai abin da za ka aikata baka sani ba, wannan abin zai zama bala'i ga rayuwanka a gaba, saboda ka ja ma kanka fushin Allah. Amma idan har kana halartar majalisi, magana ta ƙare. Sai ka daɗe kana sabon Allah, Allah bai hallaka ka ba, saboda albarkan halartar majalisi. Wannan rahama ta Allah tana sauka. Mun sani kuma rahamar Allah ta rinjaye fushinsa. Saboda haka za ka ga mutum fasiki ne, yana halartar majalisi ya daɗe kuma Allah bai karya shi ba, saboda wannan rahama ta Allah da take sauka. Na uku, manzon Allah ya ce wa tahuffu bihimul mala'ika. Duk inda aka ce maka an haɗu ana zikirin Allah, to mala'iku na zagaye wannan gurin. Yanzu haka mala'iku na nan gurin da izinin Allah. Mala'iku suna nan. Muna roƙon Allah ya sa su ba da shaida ƙwarai a kanmu a kiyama. Wa yadhkuruhumur rabb, sai manzo Allah ya ce to na ƙarshe, na ƙarshe, yadhkuruhumur rabb fi man indahu. Duk inda jama'a suka haɗu akan al'amarin addini, to Allah sai ya ƙirga mutanen da ke gurin, ya yaba musu a wajen halittu mafi kusanci gare shi. Wanda hadisin a ƙarshe manzon Allah yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna bihi tariqan ila aljanna wa majtama'a qaumun fi baitin min buyuti Allah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Manzon Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa A samu mutane su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna bitar littafin Allah, suna karanta littafin Allah, suna bita, suna bita bainahuma tsakaninsu, yanda ka san dai tafsiri da muke gabatarwa. Allah annabi ya ce illa nazalat alaihimus sakina wa gashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Kaga abubuwa guda huɗu kenan. Duk sa'ilin da mutane suka haɗu suna mudarasa, yatuluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasinsa a tsakaninsu. Me ake nufi da yatadarasunahu? Asali kalmar addirasa, addirasa shine at-ta'ahhudu, shine addirasa, sa lura shine ake nufi da addirasa. To idan aka ce tadarasa, tafa'ul ne lil musharaka. Idan aka ce tadarasa, ya tadarasunahu bainahum, wato kamar an sa alqur'ani muna ta lura, ni ina lura da ma'anar alqur'ani, kai ma kana lura da shi, shine ma'anar darasi. Saboda ka asalin darasi wato shine sa lura ga wani ilimi. To idan mutane suka haɗu ya zamanto suna bitan littafin Allah, da Hausa shine ake nufi da bita, shine ya tadarasunahu bainahum. To babu shakka waɗannan abubuwa guda huɗu suna tabbata gare su. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya duk shi yake gabatar da wannan bayani game da muhimmancin zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ya ce hatta zai yana kasancewa ta ƙira'a. Ta yaya yake zama ta ƙira'a? Kamar misali mutane su haɗu a masallaci, wannan yana karanta alƙur'ani, sauran su saurara, suna sauraro kawai. Wannan annabi ya yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sahabi ya karanta alƙur'ani a masallaci, duka aka yi shiru ana sauraron karatun wannan sahabi. So kaga sunnar Manzon Allah ce, shi ma yana ƙarƙashin mudarasa. A haɗu a masallaci mutum ɗaya ya karanta alƙur'ani, sauran su kasa kunni. Saboda shi alƙur'ani idan har ka iya sanin ma'anarsa da larabci, wato saƙo ne wanda ke isa zuciyar ɗan adam. Duk sa'ilin da aka samu tilawa mai ma'ana, wannan saƙon sai kaga yana ratsa zukata, musamman idan an samu ƙira'a daga mai tsoron Allah. Don haka lokacin da annabi ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud, karanta min alƙur'ani, Abdullahi bin Mas'ud ya ɗauko suratun Nisa'i, yana yi yana yi, can sai manzon Allah ya ce dakata. Sahabbai su kalli fuskar manzon Allah sai suka ga ƙwalla yana zuba, hawaye yana zuba. Ashe idan karatun alƙur'ani ya samu sautin mai tsoron Allah, to babu shakka karatun yana tasiri ma zuciya. To hatta wannan da mutane za su haɗu, shi ma albarka ce, yana samar da albarka mai yawan gaske. Wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi, idan aka ce zakarahumullahu fi man indahu, zikirullahi li abdihi. Idan kana zikirin Allah a doron ƙasa, to Allah yakan ambace ka ga na kusa da shi. Me ambaton nan? Shi wannan ambato menene shi? Ya zo cikin bayanin Ibn Rajab a littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam, yana juz'i na 2 shafi na 305. Zikirullahi li abdihi huwa sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. Me ambaton da Allah zai maka? Ambaton da Allah zai maka yabo ne, zai yabe ka ga halittu da suke kusa da shi. Wannan yabo ba wai shi kadai ba ne, Allah zai yabe ka kuma zai yi alfahari da kai ga waɗanda ke kusa da shi. Waɗanda suke kusa da Allah babu shakka sun fi mu daraja, amma ka dubi hikimar Allah. Idan ka yi wani abin yabo a nan doron ƙasa, sai Allah ya kira waɗannan na kusa da shi, sai ya yabe ka kuma ya ce ina alfahari da wani. Allah zai ce yana alfahari da kai, yana gaya ma waɗannan na kusa da shi. Wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Saboda haka in ka dubi suratul Ahzabi aya ta 43, Allah ya ce huwa alladhi yusalli alaikum.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Wa kana bil mu'minin. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Allah shine wanda yake muku salati da shi da mala'iku. Ai an ce Allah yana salati ga manzon Allah, to ba manzon Allah kadai ba ne. Nan kuma Allah ya ce huwa alladhi yusalli alaikum, Allah yana muku salati da shi da mala'iku suna muku salati. Me wannan salati? Kalmar salati da kalmar ambato duk ma'anarsu guda. Da Allah ya ce fadhkuruni azkurukum, wannan ambaton da Allah yake muku ga na kusa da shi, wato shine salatin da Allah yake muku. Kalmar salati da kalmar yabo ma'anarsu guda ne. Saboda haka Allah yana yabonku ga mala'iku, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, su ma mala'iku sukan yabe ku. Wato wannan hali ne na mala'iku, saboda akwai mala'iku a doron ƙasa a nan, akwai mala'iku, saboda haka suna ganin duk abin da muke yi. An san wane mai ƙoƙarin ibada ne, wane baya ƙoƙari. To su ya su mala'ikun sukan tattauna. Yanda ka san mutum in ya haɗu da mutum yakan yi hira, mala'iku suna hira game da mu. Wannan Alƙur'ani ya tabbatar mana haka nan hadisin manzon Allah. Mala'iku sukan haɗu ya ce, kaga wancan mutumin da yake unguwan nan, da dai baya ƙoƙari, amma yanzu na ga kwanan nan wallahi da shi ake sallah asuba. Kwanan nan na ga ya dage wajen zikirin Allah. Yanzu kaga daga tsayuwar wata zuwa yau ya nemi ya yi istighfari ya kai sau 500. Kai, yayi ƙoƙari fa. Mala'iku suna tattaunawa. Mala'iku suna tattauna al'amarin. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya faɗa. Kuma bayan mala'ikun shi kansa Allah yana yi. Shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala, shi yasa aka fara da magana a kansa, huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Allah yana yabonku, mala'iku suna yabonku, har ma mala'iku suna addu'a. Idan sun ga musulmi zai halaka, sai ta addu'a, Allah, Allah ka taimaki wani. Me yasa haka ke faruwa? Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, saboda Allah ya fitar da ku daga dufai zuwa ga haske. Domin duk sa'ilin da Allah ya yaba maka, Allah ya alfahari da kai, kana samun wata albarka na tsira daga tarkon shedan, kana samun damar fita daga duhu zuwa ga haske. Saboda yabon Allah albarka ne. Idan Allah ya yabe ka, idan gaba akwai halaka a gabanka, idan Allah ya yabe ka sai a canza wannan halaka, sai Allah ya tsere da kai. Don haka in kana neman dalilin da ya sa Allah yakan yi yabo ga muminai, sai ka karanta wannan aya ta Suratul Ahzabi, aya ta 43. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Me yasa Allah yake yabonku? Me yasa mala'iku suke yabonku? Li yukhrijakum minaz zulumati ila nur wa kana bil mu'minina rahima. Shi Allah ya kasance mai jin kai ga muminai, saboda haka yake taimakawa muminai kafin mutuwarsu su yi abin da zai sa su samu tsira a ranar tashin kiyama. Hakanan Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujalla na 17, shafi na 519, ya yi magana kan wannan salati, ya ce inna hadhihi salata sababun li khurujihim min az-zulumati ila nur. Salatin da Allah yake mana, salatin da mala'iku suke mana, wato yabo da Allah yake mana da yabo da mala'iku suke yi, shine dalilin da yasa muke tsira har mu iya samun aljanna a ranar tashin kiyama. Wato inda za a barka da aikinka ba za ka iya ba, wallahi ba zai kai ka ba. Domin shedan rantsuwa ya yi ma Allah sai ya halaka ɗan adam, kuma ya roƙi Allah wasu matakai na yanda zai iya batar da ɗan adam, Allah ya bashi. Daga cikinsu shi shedan yana ganin ka, kai baka ganin shi. Ya ɗana tarkoki masu yawa wanda kai baka iya ganin su. So wallahi in ban da taimakon Allah, da wuya a samu ɗan adam ɗaya wanda zai tafi gidan aljanna. Saboda haka shine Allah yake taimakon mu da shi da mala'iku. Allah yake taimakon mu, yake yabo, yake alfahari da mu. Waɗannan abubuwa da Allah yake sai suna karya tarkon shaiɗan, sai musulmai na samun tsira daga duhu zuwa ga haske. Shine har za mu iya tafiya gidan aljanna a ranar tashin kiyama. Wannan in ka dubi Alkur'ani zaka ga misalai da yawa, kamar a Suratul Baqara aya ta 256, Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
So kaga banda suratul Ahzab ma ga wata aya ta suratul Baqara, ita ma tana nuna maka dalilin da yasa Allah yake yabon mu. Aya ta 256, Allahu waliyyul ladzina amanu. Allah shine majibinci, Allah shine mai taimakon muminai. Wato shi yake ta taimakon mu, shi yasa har ake samun masu tafiya aljanna. Wallahi in babu taimakon Allah ba za mu iya ba, saboda shaidan duk inda kake tsammanin za ka tsira ga shaidan, wallahi ya fi ƙarfinka. Shaidan ya samu dama, damar da Allah bai ba mu wata halitta ba irin shi. Damar tana da girma. In ilimi kake ji, shaidan yana gaba da kowa, masani ne. Saboda haka dan kana malami baka tsira daga tarkon shaidan, wannan ba komi ba ne. Idan mulki kake gani, to ai babu wanda ke da mulki irin na shaidan, saboda shi ke sababin halakar dukkan wani azzalumi. Idan kana ganin kana da lafiya ne, to waye fi shaidan wanda shi tunda Allah ya halicce shi zuwa yau kuma babu ranar mutuwa sai ranar tashin kiyama, kaga lafiyarsa ta fi naka. So duk abin da kake ji shaidan ya fi ka, banda Allah babu mai taimakon mu mu tsira. Shine ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Nan ma sai Allah ya ce yukhrijuhum minaz zulumati ila nuri. Allah ne yake fitar da mu daga dufai zuwa ga haske. In banda Allah ba za mu iya ba. Haka nan a suratul Hadidi aya ta 9, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Allah shi yake ta saukar da ayoyin Alqur'ani ga bawansa Annabi Muhammad. Saboda haka Allah yana ta saukar da Alqur'ani ga manzon Allah. Ana ta saukar da ayoyi. Me yasa? Li yukhrijakum minaz zulumati ila nur. Wannan wuri ka dubi Alqur'ani, li yukhrijakum minaz zulumati ila nur. Zaka ga tausayin Allah, rahamar Allah, soyayyar Allah ga mabiyan manzon Allah. Wa inna Allah bikum la ra'ufur rahim. Lalle Allah mai tausayi ne gare ku, Allah mai jin kai ne gare ku. Saboda haka Allah yana ta samar da hanyoyi waɗanda za su tseratar da musulmi ya samu tafiya aljanna a cikin sauƙi. Allah ya samu na ciki. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce daga cikin fa'idojin zikiri, yurisu hayatal qalbi, yana sa zuciya ta rayu. Kasan zuciya takan mutu, zuciya takan mace. Allah ka raye zukatanmu. To babu abin da ke raye zuciya nan take kamar zikirin Allah. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce annahu yurisu jala al-qalbi min sadihi. Baya ga cewar yana raya zuciya, babu abin da yake polish din zuciya, ya wanke zuciya, ya goge zuciya daga datti, daga tsatsa, sai zikirin Allah. Sannan ya ce minha ya hutul khataya, zikirin Allah yana goge laifuka, baka nemi gafaran Allah ba. Wa yuzhibuha, baka ma nemi gafaran Allah ba sai kaga Allah ya gafarta maka saboda zikirin Allah. Wannan ya zo a kusan ƙarshen suratu Hudu aya ta 111, wa aqimis salata tarafayn nahari.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Wa aqimis salata, Allah ya ce kuma ka tsayi da sallah. Wannan magana ce ga Annabi Muhammad. Ana magana da Annabi Muhammad a nan. Duk sa'ilin da ka ji Allah ya yi magana da Annabi kai tsaye, to maganar babba ce. Ana magana ne akan zikiri, sai aka yi maganan kai tsaye ga Annabi Muhammad don ka gane idan Allah zai kira Annabi akan zikiri, to mu fa.
Aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl. Allah ya ce ma annabi ka riƙa tsaye da sallah sassa biyu na yini, da safe da yamma, wa zulafan min al-layl, da kuma wani wato wasu sa'o'i na dare, magariba da isha'i kenan, da kuma sallar asuba. Innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, lallai kyawawan ayyuka suna kawar da munana ba tare da ma ka nemi gafaran Allah ba. Idan kana gabatar da kyawawan zikirin Allah, wannan zikirin sai yana kawar da munana. Ashe zikirin Allah yana samar maka gafaran Allah ba tare da ka nemi gafaran ba. Shine yuzhibna sayyi'ati zalika zikra lizakirin. Shine Allah ya ce wannan tunatarwa ne ga masu tuna Allah, su ne masu zikiri. Wato kamar ana cewa ka dage ma zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Qayyim ya ce wa minha yuzilu al-hamma wal ghamma 'anil qalbi. Zikirin Allah yana kawar da kunci da bakin ciki. Ka san akwai mutumin da rayuwarsa gaba ɗaya ya rasa me ma zai faranta mishi rai, ya rasa menene zai iya faranta masa rai, kullum a cikin kunci da damuwa da takaici da bakin ciki yake. To wannan musiba ce, kuma yana iya zama cuta, dan in yayi tsanani shaidan yana amfani da ita. Saboda haka zaka ga a wasu ƙasashe har ma mutane suna kashe kawunansu saboda tsananin damuwa. Duk tarko ne na shaidan. To da yake tarkon shaidan ne, sai Allah ya sa warakarsa ga zikiri. Idan ka ga kullum kana cikin baƙin ciki, zuciyarka ya zamanto tana ɗaci, ka rasa ma me ya ɓata maka rai. Zan dan zaka ga mutane da yawa in ka tambaye shi me yasa ranka ya ɓaci, ba zai iya baka amsa ba. Amma fa zai iya faɗa da kowa, ya faɗa da matarsa, da ɗan shi, da abokin shi. Shi in dai ka matso kusa da shi to za a yi faɗa. Shaidan ya riga ya kama zuciyarsa, bai gane ba ne, shaidan ne. Amma idan yana so ya tsira, ya kama zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi da zaran ya kama zikirin Allah zai ga abin mamaki. Saboda wannan yana daga cikin manyan tarkon shaidan, ya sa ma baƙin ciki a duniya, don baƙin ciki yakan sa ka manta ni'imar Allah. Don haka shaidan yana amfani da wannan a matsayin babban tarko. Idan aka sa ma baƙin ciki, ni kenan wata biyu har yanzu na kasa haɗa 10,000, sai ka fara fushi ma da Allah. Kaga ka manta ni'imar da Allah ya maka wanda tafi wannan 10,000. Lafiyar da Allah ya baka kadai, yanzu akwai wani yana da kuɗin ba lafiya. Lafiyar kadai kowa ya sani lafiya tafi kuɗi, amma ina, saboda shaidan ya mallaki zuciyarsa sai ya koma faɗa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Mene maka Allah ka hana ni kuɗi? Ta yi ba kai kaɗai Allah ya ƙi bawa ba, mutane da yawa bai ba su ba, kuma dan ya jaraba su. To wannan yana daga cikin tarko na shaidan, Allah ka raba mu da shi. Maganinsa shine zikirin Allah. Annahu yajlibu lil qalbi al faraha. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wallahi duk wanda ya riƙe zikirin Allah to zikirin nan yana sa zuciya ta yi farin ciki, sai ka ji kana jin daɗi ka rasa mai dalili, yardan Allah ne. Sannan yuqawwil qalba wal badana, in kana son ka samu kuzari na ibada, kuzarin ibada, kar ka damu da cewa sai ka sha ƙwaya. Don akwai mutumin da in nafila zai ko da azumi ne to sai ya hada da ƙwaya. To za a yi lada kuma ya samu ta hanyar ɗan ƙwaya? Ibadar da aka sha ƙwaya babu lada. Maimakon ka damu kanka, idan yau kana jin kasala, to shaidan ya sa maka kasala a jiki ne, zuciyarka fa, harshenka fa, sai ka kama zikirin Allah. Kai ta zikirin Allah ka gani, in kana yi kana yi can zaka ji kai bari ma in tashi in ƙara na filfilu. Wato zikirin Allah waraka ce ga kasalar da shaidan yake sa wa ɗan adam, waraka ce. Har ma malamai suna cewa shaidan yakan wato yaudari mutum. Misali, ka zo za ka kwanta da daddare sai ka kasa bacci, saboda ka sai ka sha ƙwaya. Wannan ƙwayar da kake sha kana cutar da jikinka ne. Malamai suka ce ai ba sai ka sha ƙwaya ba. Me yasa ya hana ka bacci? Dan ka makara kar ka tashi da asuba ka yi sallah. To Allah ya baka magani. Me maganin? Zikirin Allah. Kawai tunda ya hana ka bacci ka ce to ni ko bari yi ta istighfari.
In dai baka banni na yi bacci ba, ni ko ba zan bar neman gafaran Allah. Kana istighfari ce kai wannan ku bashe bacci. In gafaran yayi yawa ƙarshe ba zai tafi wuta ba. Yunawwirul wajha wal qalba. Ibn al-Qayyim ya ce kuma zikirin Allah yana sa fuska ta yi haske. Fuskar mutum zaka ga ta yi haske kamar yadda yake haskaka zuciyarsa. Wa minha annahu yajlibu rizqa, kuma zikirin Allah yakan jawo ma bawa arziki, yana ba ma bawa arziki. Wa annahu yukassiru zakira al-mahaba, yaksu zakira al-mahaba. Don mutumin da ke zikirin Allah, Allah yana sa masa kwarjini, yana samar kwarjini. Sannan yuwarisuhul mahabba, yana samar masa soyayyar Allah da soyayyar bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato suna da fa'idojin da yawa. Ibn al-Qayyim Jawziyya ya ce sun kai 90, ɗari ba goma, inda zaka zauna kana ƙirga fa'idar zikiri, fa'idar zikiri. Allah ka samu iya kulawa. To abu na biyu wanda ayan nan ta karantar da mu a suratul Rum, ta karantar da mu lokacin ma da ya kamata mu yi zikirin Allah, zikirin safe da yamma. Allah ya ce fasubhanallahi hina tumsun wa hina tusbihun. Ku yi tasbihi ga Allah a lokacin da kuke yammaci da kuma lokacin da kuke safiya. Yaushe ne ake zikirin Allah? Allah ya ce hina tusbihun. Hina tusbihun ba fitan alfijir ba ne. Saboda haka misali da alfijir ya keto, sai mutum ya zo masallaci sai ce a barin kama zikirin Allah wanda ake yi zikirin safe da yamma. Ba a riga an yi sallar asuba ba. Idan ba a riga an yi sallar asuba ba, wannan zikiri da kake yi ba wancan da ake magana zikirin safe da yamma ba ne, ba shi ba ne. Idan ba a riga an yi sallar asuba ba, domin sallar asuba ita ce Allah yake nufi da hina tusbihun. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna. Hina tusbihun bayan sallar asuba ne. Kafin sallar asuba ba a ce ba za ka yi zikiri ba. Zikirin da kake yana da ladansa daban. Wannan da ake magana a kai zikiri ne da ya fi kowane zikiri, shine zikirin safe da zikirin yamma. Baya yiwuwa sai bayan sallar asuba. Akwai ma hadisin Anas bin Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sallal gadata fi jama'atin, wanda ya sallaci asubahi a jam'i, thumma qa'ada yazkurullah. Kaga an samu kalmar summa. Wanda yayi sallar jam'i sannan ya zauna ya kama zikirin Allah. Ashe kaga an samu summa, ya gwada cewa sai an yi sallar jam'i, sallar asubahi, to sannan zikirin safe yake farawa. Idan mutum ya zauna ya zikirin Allah hatta tatlu ash-shamsu, har rana ta bullo, summa salla raka'atayn, ya samu ya raka'a biyu, sai manzon Allah ya ce kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra. Ladansa kamar wanda ya tafi aikin hajji ne da umra. Mutum ya je aikin hajji ya yi umra, kaga ya kashe kuɗi, ya yi tafiya mai tsawo, sannan ladan da ya samu kai ma ka samu a gida. Wannan hikimar Allah ce. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Saboda ka in talaka ya ce ai mai kuɗi ya tsere ya samu lada, to bai koma ga hadisan manzon Allah ba ne. Idan mai kuɗi ya iya biyan kuɗi ya hau jirgi ya tafi Makka ya yi hajji ya yi umra, kai ma Allah ya baka wata dama ka je sallar asubahi a unguwanku, ai sallar asubahi a gama, ka zauna a wannan guri ka yi zikirin Allah, rana ta bullo ka yi nafila raka'a biyu ka koma gida. Wallahi nan take Allah ya baka ladan hajji da umra. Anas ya ce lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, sai da ya faɗi wata kalma don ta kawar maka da shakka. Manzon Allah ya ce tammatin tammatin tammatin, cikakku cikakku cikakku, magana ta ƙare. Akwai wanda ya isa ya kauda wannan magana? Manzon Allah ya ce kai da kai zikirin Allah tsakanin fitan alfijir, bullowar alfijir zuwa bullowar rana, ladanka ya yi daidai da wanda ya hajji da umara. Wa ya isa ya ce wannan ba haka ba ne? Babu shi. Kyauta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Saboda ka Allah yana iya ba da kyautan nan musamman saboda ai mutane da yawa ba su samun daman tafiya umara da haji. To sai Allah ya kawo wani sauƙi. Bare hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisin 586, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6222. Hadisin ya samu riwayar Abu Umama al-Bahili, yana Sahihu Targhib, hadisi na 675. To malaman sunna sun tabbatar yaushe ne lokacin fara zikirin safe. Allah ya faɗa mana a wannan aya, hina tumsuna wa hina tusbihun. Yaushe ne ake cewa as-subhu? Ba alfijir ba ne, salatu subhi ba'da tulu'il fajri. Ba wai bullan alfijir ne mutum zai fara zikirin safe ba, sai an gama sallar asubahi ake zikirin safe. Na ɗaya kenan. Amma zuwa ƙarshensa shine inda malaman suna suka samu saɓani. An samu saɓani game da ƙarshensa. Wal asahu innahu yantahi bi tulu'i shamsi. Yaushe ne ake samun irin wannan ƙatuwar garaɓasa na zikirin safe? An san farkonsa shine gama sallar asubahi. To ƙarshen lokacin fa, shin yana iya kaiwa a zahar? A'a, babu. In aka ce ma garaɓasa ce, ba ta tsawo. To galibin malaman sunna sun ce idan rana ta bullo, garaɓasan ya wuce. Saboda haka in kana so ka samu wannan dama, kar ka ɗauka za ka shirga baccinka sai ka gama ka tashi ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ka zauna kana zikirin Allah ka same shi. Garaɓasar tana da lokaci, daga sallar asubahi zuwa bullowar rana. Wannan shine mafi inganci. Shi yasa kaga annabi ya ce kana samun ladan hajji da umra. Don a ƙarshe manzo Allah ya ce hatta tatlu ash-shamsu, hatta tatlu ash-shamsu, har rana ta bullo. Ashe kaga annabi ya faɗi iya lokacin. Idan kana so ka samu gara basa na zikirin safe, to daga sallar asuba zuwa fitowar rana. Wannan shine mafi inganci. Don haka yasa Ibn al-Qayyim Jawziya a cikin littafin Alwabil Sayyib, shafi na 193, yayi babi game da lokutan da ake yin zikirin safe da na yamma. Yace fi zikri tarfayin nahar wa huma ma bayna subhi wa tulu'i shamsi. Ibn al-Qayyim ya ce to idan kana son ka samu wannan gara basa daga gama sallar asuba zuwa lokacin da rana za ta bullo, ka kiyaye wannan lokaci. In dai kana son ka shiga cikin waɗanda Allah ke yabonsu, waɗanda ke samun albarka na zikirin Allah, to wannan damar kar ta wuce ka. Sai na biyu, yamma fa, daga wani lokaci zuwa wani lokaci? Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa ma bainal asri wal ghurubi. Idan aka ce hina tumsuna, lokacin da kuke yammaci, yaushe ake nufi? Sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce bayan la'asar kafin rana ta buya. Wannan ita ce damar zikiri na yamma, ba bayan rana ta bullo ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, don ba shakka akwai sabanin fahimta. An samu sabanin fahimta. Za ka ga wasu malaman suna cewa ai bayan sallar magariba ne. Idan an yi sallar magariba sai ka yi zikirin Allah. To wannan gaskiya hujjojinsa ba su da ƙarfi. Yaushe ne ya kamata ka yi zikirin yamma? Bayan la'asar zuwa ɓuya rana. Kaga tunda aka gama sallar la'asar, yanzu ɗin nan muna cikin lokuta ne na zikirin yamma har zuwa lokacin da rana za ta ɓuya. Amma an fi son ya zama kusa da ɓuyan rana ɗin, kusa da ɓuyan rana, ba kusa da ainihin sallar la'asar ɗin ba. Amma da mutum zai bayan gama sallar la'asar ma ba laifi ba ne. Me ya hujja? Misali, a Suratul Ahzabi aya ta 41, Allah madaukake ya ce ya ayyuhallazina amanu zkurullaha.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Yanzu kaga mun samu wata aya da ta gaya mana kamar wannan aya ta Suratul Rum, ita wannan aya ta Suratul Ahzab, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran kasira. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa. Sai ya ce wa sabbihuhu bukratan wa asila.
Ku yi tasbihi ga Allah bukura da al'asil. Kaga ya faɗa mana lokaci. Maimakon a can ya ce hina tumsuna wa hina tusbihun, yanzu sai aka ba mu wasu kalmomi guda biyu, bukuratan wa asila. Masanan larabci kamar al'imam Ismail bin Hamad al-Jauhari, al'imam al-Jauhari shekararsa 1050 rabuwansa da duniya a yau, Allah mishi rahama. Al'imam al-Jauhari ya ce abinda ake ce ma al'asil huwa waqtu ba'da al-asri ila al-maghrib. Idan Allah ya ce mu yi tasbihi a lokacin bukura da lokacin al'asil, wani lokaci ne na al'asil? Al-imam al-Jauhari ya ce idan an gama la'asar zuwa lokacin da rana ta ɓuya shine al'asil da larabci. Kuma wannan masanin harshen larabci ne cikin daɗaɗɗun masana waɗanda ake amfani da iliminsu, Allah ya mishi rahama. Sannan in ka dubi suratu Gafir aya ta 55, Allah ya ce fasbir inna wa'adallahi haqqun.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Nan ma sai Allah ya kawo mana wasu kalmomi guda biyu. Kaga can ya ce hina tumsuna wa hina tusbihun. A suratul Ahzab ya ce bukratan wa asila. A suratul Gafir aya ta 57 biyar, fasbir inna wa'adallahi haqqun wastaghfir li dhanbika. Nan ma Allah yana magana ne da Annabi Muhammad. Ka riƙa neman gafaran zunubinka ya kai Muhammad. Wasabbih, ka ringa tasbihi, bihamdi rabbika, kana godiya ga Allah, bil ashiyi wal ibkar. Kaga mun samu al ashiyu, mun samu al ibkar. Wani lokaci ne ake ce ma al ibkar? Awwalun nahari. Al ibkar farkon yini kafin rana ta fito shine al ibkar. Wani lokaci ne ake cewa bukura? Bukura kafin rana ta fito ne. Idan rana ta fito ba bukura ba ne. Saboda haka ake cewa al-ibtikar. Ba a cewa kayi sammako rana ta riga ta fito. Ai sammako shine daga fitowan alfijir kafin rana ta bullo. Idan mutum matafiyi ne ya bar gari rana ba ta bullo sai a ce wani yayi sammako. Idan ma gona zai tafi kafin rana ta fito a ce yayi sammako. Amma sai da rana ta fito kaga ba za a ce kayi sammako ba. Sai dai a ce ya tafi da safe, amma ba a ce sammako ba. Don haka al-ibkar sammako ne, al'ashiyu kuma shine akhiruhu. Sa'o'in yini gaba ɗaya na ƙarshe shine al'ashiyu. Daga la'asar yamma ne, amma al'ashiyu shine tsakanin la'asar da faɗuwar rana, kusa da ɓuya rana, nan ne ake ce ma al'ashiyu. Sannan a suratu Qaf nan ma Allah ya ce fasbir ala ma yaquluna.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Ƙara gaba.
ومن الليل فسبحه وإدبار السجود.
Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo hujjoji da ayoyin Alqur'ani. Allah ya kira hina tumsuna wa hina tusbihun, ya kira bukratan wa asila, ya kira bil ashi wal ibkar. To duk waɗannan zaka ce a'a, to har yanzu dai bamu gane ba yaushe ya kamata a yi zikiri. To shine sai Allah ya fito a fili, ba a buƙatan fassaran wani masanin larabci. Allah da kansa ya ce fasbir ala ma yaquluna, ya kai Muhammad ka yi haƙuri da abin da suke faɗa, wa sabbih bihamdi rabbika, ka ringa tasbihi kana godiya ga mahaliccinka, qabla tulu'i shamsi. Har yanzu baka gane ba? Wa qabla gurubi. Sai malami ya ce maka sai bayan rana ta faɗi sannan za ka yi zikiri. Ai an wuce. Qabla gurubi, Allah ya ce kafin ranar ta ɓuya. Yanzu kaga ya fito da a fili ya gaya mana. Sai ya ce wa minan laili, ba wai an ce iya zikirin da za ka yi ba kenan. Idan ma dare ya yi fasabbihu, ka kama tasbihi kar ka bari. Wa adbara sujudi, sannan kuma ƙarshen sujuda.
Wanda ya nuna cewar bayan an gama sallar farilla a yi ma Allah zikiri. So kaga kenan ba wai na safe da na yamma su ne kaɗai zikiri ba, ba su kaɗai ba ne. Wato lokutan zikiri suna da yawa, amma waɗannan sun fi muhimmanci. Don haka yasa kaga Alƙur'ani Allah yana ba da muhimmanci game da zikirin da aka yi shi bayan asuba kafin rana ta bullo, bayan la'asar kafin rana ta ɓuya. Waɗannan lokuta guda biyu idan mutum ya riƙe su, to insha Allahu zai tsira a duniya kuma zai tsira a ranar tashin kiyama. Wannan shine zaka gani a tarihi, kuma ba wai daga kan manzon Allah ba ne, abu ne wanda yake ya daɗe, ya daɗe duk tun zamanin annabawan farko. Wannan ibadar ba wai a doron ƙasa ake ba, ai ya gaya mana hatta a sama ana zikirin Allah. Ibada ce da ba yanzu aka fara ta ba, ya halicci halittu ne dama don su yi ibadan. Saboda haka yasa Allah yake gargaɗin Annabi Muhammad a suratul An'am aya ta 52, ya ce wala tatrudil ladina
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
ma alayka min hisabihim wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Allah yake gargaɗin Annabi, kar ka yadda mutanen da ke zikirin nan da safe da yamma ka kore su daga musulunci, kar ka yadda, in ji Allah. Kaga ya nuna ibada ce mai girma idan aka ce mutum yana zikirin Allah saboda neman yardan Allah. Idan aka ce bil gadati wal ashi, safe da yamma, duk ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah babu inda zaka ga an ce wai ga ranar da zaka yi zikirin Allah banda wata rana. Bil ashi wal ibkar, bil gadati wal ashi, kuma da'iman ne, da'iman. Kar ka ɗauka ai an fi son a yi zikiri ranar juma'a, a sai su juma'a za ka tuna Allah. Kowace safiya, kowane yammaci, kowane dare har ka bar duniya. Babu inda aka ce ka ware wani lokaci kadai wanda shine kadai za ka yi zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda shine za ka ga abin da Allah ke yaba wa mutane a cikin Alƙur'ani, yana gargaɗin manzon Allah, fatatrudahum fatakuna min zalimin. In ka kori mutanen nan kana cikin azzalumai. So malamai sun tabbatar da lokutan zikiri mafi inganci bisa hujjoji na ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Lokacin zikirin safe bayan gama sallar asuba zuwa ɓullar rana, lokacin zikirin yamma bayan gama sallar la'asar zuwa ɓuyan rana. To shi yasa na yamma ya fi tsawo kuma ya fi wahala, don haka ya fi lada. Zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala na yamma ya fi tsawo, ya fi lada, don haka yasa a yanzu masu yin irin wannan zikirin ma ba su da yawa. A zamanin da wallahi salaf da yawa akwai mutumin da idan an yi sallar la'asar sai bayan magariba ya bar masallaci, saboda fatan ya shiga ƙarƙashin waɗannan bayi na Allah. Yad'una rabbahum bil gadati wal ashi, waɗanda Allah yake yabonsu. In ka duba labarin Annabi Zakariya da yake neman haihuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa to akwai alamar zaka samu haihuwa daga lokacin da kaga muryarka ta ɓace baka iya magana. To daga wannan lokaci alamar dai Allah zai canza ƙiran halittar ka kenan, zaka samu haihuwa. Shine Allah yana ba mu labari a suratu Maryam aya ta 11, fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا، فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Lokacin da Annabi Zakariya ya fito, almajiransa ba su iya jin muryar shi. Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab fa auha ilaihim, yayi musu ishara.
Fa auha ilaihim fa ashara ilaihim, don alwahyu al-ishara, ba ainihin wahayi da kai ke ɗauka ba ne. Annabi Zakariya ya yi almajiransa ishara, ya ce to babu magana karatu yanzu, an dakatar da shi, amma kar ku bar zikirin Allah, sabbihu bukratan wa ashiya, ku ringa tasbihi safe da yamma. To shine al-Usaimin a littafin Liqa'ul Babil Maftuh, yana juz'i na 17 shafin 192. Al-ma'ruf anna al-masa'a yakunu min az-zawali ila muntasif al-layl. Asali idan aka ce al-masa'u yakan fara daga gushewar rana har zuwa tsakiyar dare. Wa anna as-sabaha yakunu min tulu'il fajr ila az-zawali, da larabci kenan. Idan aka ce asuba daga bullowar alfijir har zuwa 12, wannan a larabci kuma da yawa akwai malaman da suke ɗaukan wannan fahimta, sannan akwai hadisai na annabi waɗanda suke ishara ga haka ɗin. Matakin farko na zikirin Allah shine daga gama sallar asuba zuwa ɓullar rana, amma baya nuna cewar idan aka yi zikirin Allah bayan wannan lokaci ba za a samu lada ba. Amma matakin farko shine wannan, wanda shi da ya kamata a ce mutum ya kula da shi. Idan da a ce mutum zai ci gaba da zama a masallacin ya ta zikirin Allah har azahar, lada zai samu. Saboda akwai hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida ya tarar da matar shi, kaga ya ma bar masallacin ya dawo gida ya tarar da ita tana zaune tana zikirin Allah. Manzon Allah bai hana ta ba. Shi yake nuna cewar mataki na biyu na zikirin Allah shine daga bullan rana har zuwa 12. So amma in ka dubi hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam, hunaka ashiya yanussu ala annaha ba'da al-ghurub. Akwai addu'o'in da sai rana ta ɓuya ya kamata ka yi su. Wato kenan sai mun lura da yanda hadisin manzon Allah ya zo. Idan aka ce a yi wannan zikiri da yamma, to kar ka bari rana ta ɓuya. Amma idan aka ce a yi wannan zikiri bayan ɓuyan rana, to kaga ba na yamma ba ne, zikiri ne da ake so a yi shi a cikin dare. Al-Usaimin sai ya ba da misali, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a ayatal kursiyyi fi lailatin, wanda ya karanta ayatul kursiyyu a dare, lam yazal alaihi min Allah hafizun, ba za a rasa wani mai tsaronsa wanda Allah zai aiko shi ba. Allah zai aiko wanda zai zo ya tsare ka. Wala ya qarbahu shaytanun hatta yusbiha, wani aljani ba zai kusance ka ba sai gari ya waye. To yanzu in ka dubi wannan hadisi, ai ba yana gaya maka zaka karanta ayatul kursiyu a yanzu ba ne, yanzu ai da yamma ne. Yaushe ya kamata ka karanta ayatul kursiyu? Da daddare. Idan aka ce da daddare, daga rana ta ɓuya dare ya shigo. So kaga kenan karanta ayatul kursiyu baya cikin zikirin yamma, yana cikin zikirin dare ne. Idan ka karanta shi a dare, dare ko ba yamma ba ne, yamma tana karewa idan rana ta ɓuya. Saboda ka daga rana ta ɓuya to lokacin karanta ayatul kursi ya tabbata. Manzon Allah ce idan ka karanta to Allah zai baka wani mai tsaro, kuma aljani ba zai yi galaba a kanka ba har gari ya waye. To sannan akwai misali da hadisin Abu Mas'udin al-Ansari. Manzon Allah ya ce man qara'a bil ayatayn fi akhir suratil baqara fi lailatin kafatahu. Manzon Allah ya ce wanda ya karanta ayoyi biyu da suka zo a ƙarshen suratul baqara, ayoyi biyu na ƙarshen suratul baqara su ne amanar rasul, amanar rasul har zuwa ƙarshen sura. Annabi ya ce idan ka karanta amanar rasul zuwa ƙarshen sura fi lailatin a dare, kafatahu sun ishe shi. Idan kana neman kariya ne to wannan kariyar ta ishe ka. To idan aka ce a dare, kaga kenan baya cikin zikirin safe, baya cikin zikirin yamma. Wato ya kamata mu lura da kalmomin manzon Allah. Wannan zikiri a yaushe aka ce a yi? Idan an ce da yamma, to da yamma za ka yi kafin rana ta ɓuya. Idan aka ce da daddare, to baya cikin zikirin safe da yamma, zikirin dare ne. Shi kuwa dare yana farawa a bayan sallar ɓuyan rana, a bayan ɓuyan rana. Wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi game da lokaci. Lokacin zikirin Allah Ya zo cikin wannan sura, kuma shine fahimta mafi inganci, fahimta da take tare da dalili, cewa zikirin Allah yana da lokuta daban-daban. Lokaci mafi albarka shine daga bayan gama sallar asuba zuwa ƙullar rana. Wannan yasa kaga malaman sunna suke kyamar mutum yayi bacci a tsakanin wannan lokaci. Amma duk wani hadisi da zaka gani idan mutum yayi baccin safe zai gamu da talauci, wannan duk ba gaskiya ba ne. Ko idan mutum yayi baccin yamma zai samu taɓin hankali, hadisin bai inganta ba. Duk wani hadisi da yake nuna cewar ba a son ka yi bacci da safe ko da yamma ba gaskiya ba ne. Amma saboda dalilai na la'akari da mahallin ibada na zikirin Allah, zikirin nan mai tsananin muhimmanci wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ga dukkan manzanninsa, sannan duka halittun Allah suna yi. Zikiri mafi albarka shine bayan sallar asuba zuwa ƙullar rana, mafi albarka bayan la'asar zuwa ɓuyan rana. Sai a samu mutum bayan sallar asuba ya kwanta yana bacci. Babu shakka wannan alama ce ta taɓewa. Lokacin da ake neman yardan Allah shi bacci yake. Don haka yasa kaga ake kyamar baccin. In ka dubi sharhin Sahihul Adabil Mufrad, wannan bacci da mutum zai yi bayan sallar asuba kafin rana ta ɓuya, baccin nan ba shi da kyau. Ba wai ana rubuta ma zunubi ba ne, amma yana raba ka da wata garaɓasa mai girma. Allah ya samu gane. To sai abu na uku wanda kafin mu dakata ya kamata mu gane, shi zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala ɗin nan yana da matakai kamar guda uku. Zikirin Allah subhanahu wa ta'ala yana da matakai guda uku. Mataki na farko shine matakin tasbihi. Saboda haka yasa Allah yake cewa wasabbih bihamdi rabbika, koko hina tumsuna wa hina tusbihun, inda Allah yake cewa fa subhanallahi. Duk wannan umarni ne na cewa mutum ya gabatar da tasbihi. Tasbihi shine ibada mai matakin farko a zikirin Allah. Shi yasa Allah yake kawo shi kafin tahmidi. Sabbih bihamdi rabbika, a fara da tasbihi kafin hamdala. In ka koma ga hadisan manzon Allah, na ɗaya akwai hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala hina yusbihu wa hina yumsi, mutumin da yayi wannan zikiri a lokacin da gari ya waye da kuma lokacin da yamma ta yi, sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, sau 100. Kaga annabi ya karanta da mu bayan an gama sallar asuba kai subhanallahi wa bihamdihi sau 100. Annabi ya ce lam ya'ti ahadun yawmal qiyama bi afdala mimma ja'a bihi. Idan aka tashi a kiyama babu wanda zai zo da yana tare da abin da ya fi naka, babu shi. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, ka ce subhanallahi wa bihamdihi, wanda shine umarnin Allah ga annabi. Fasbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Allah ke gaya wa annabi, shine manzon Allah ya ce idan har ka ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, to a kiyama babu wanda zai zo da lada da ya fi naka illa ahadun qala misla zalika, sai wanda shi ma ya faɗi guda 100 ɗin. Manzon Allah ya ce auza da alaihi, ko yayi fiye da kai. Kaga wannan sai ya nuna cewa subhanallahi wa bihamdihi yana cikin al'azkarul mutlaqa, zikiri ne da ba shi da adadi. Duk sa'ilin da kai adadi mai yawa lada kake samu, babu wanda zai fi ka sai wanda yayi fiye da kai. To kaga kenan ba ma buƙatar ka ce za ka yi 10,000, kawai kai ta yi sai inda Allah ya tsaya ya tsaya da kai. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, babu fadl tahlili wa tasbihi wa du'a, shine hadisi na 2692. Sannan akwai ɗaya riwaya ta Abu Huraira, annabi ya ce man qala hina yusbihu subhanallahi alazim. Waɗannan su ne hadisai da ya kamata kai ta nemowa, hina yusbihu wa hina yumsi. Waɗannan su ne zikirori da ake da safe ko da yamma. A wannan riwayar manzon Allah ya ce mutumin da ya ce subhanallahi al'azimi wa bihamdihi, kaga kenan wancan zikirin sai ya zama daban da wannan. Wancan subhanallahi wa bihamdihi, wannan kuma subhanallahi al'azimi wa bihamdihi. An samu ƙarin al'azimu.
Manzon Allah ya ce mi'ata marra, in ka faɗa sau 100. Wa idza amsa kadhalika, idan yamma ta yi nan ma ka yi sau 100. Sai manzon Allah ya ce lam yuwafi ahadun min al-khala'iqi bi misli ma wafa. Ba za duka halittun Allah ba su iya cimma martabar da kai kake iya cin mata idan har za ka yi wannan. Shi ma hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 591. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Amr, manzon Allah ya ce man qala subhanallahi mi'ata marra, idan ka ce subhanallah, yanzu kaga mun samu lafazi na uku, wancan subhanallahi wa bihamdihi, wannan subhanallahi alazimi wa bihamdihi, wannan kuma fa ka ce subhanallah kadai sau 100. Kaga ya nuna maka tasbihi shine matakin farko. Manzon Allah ya ce qabla tulu'i shamsi, idan ka ce subhanallahi sau 100 kafin rana ta buya ta bullo, wa qabla gurubiha, kuma kafin ta buya. Kaga annabi ya karanta da mu lokacin zikirin kenan a hadisi yanda ya zo cikin aya. Sai manzon Allah ya ce kana afdala min mi'ati badana, ka ce subhanallahi sau 100, wani ya nemi raƙumai guda 100 ya ba da sadaka. Manzon Allah ya ce ladan subhanallahi sau 100 ya fi nashi. Kai ka ce subhanallah sau 100, wani ya ba da raƙumi 100 sadaka fi sabilillah, manzon Allah ya ce ladan ka ya fi nashi. To kaga kenan ba inda mai kuɗi zai kai wanda talaka ba zai isa ba, in dai ta samun lada ne a sunnar Manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce wa man qala alhamdulillah mi'ata marra qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Nan ma kaga annabi ya tabbatar mana idan mutum ya ce alhamdulillahi sau 100 kafin rana ta bullo kuma kafin rana ta ɓuya, kana afdala min mi'ati farasin yuhmalu alaiha. Idan ka ce alhamdulillah sau 100 kafin rana ta bullo ko kafin ta ɓuya, kafin mutumin da ya kawo dawakai guda 100 ya ba da sadakan su fi sabilillah. Manzon Allah ya ce ladanka ya fi nashi. Wa man qala, idan mutum ya ce Allahu akbar mi'a sau 100 qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, kafin rana ta bullo kuma kafin rana ta buya, manzon Allah ya ce kana afdala min itqi mi'ati raqaba. Idan ka ce Allahu akbar Allahu akbar sau 100, ladanka ya fi wanda ya tara bayi mutum 100 ya ‘yanta su saboda Allah. Wa man qala, idan mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A wannan riwaya kaga an kai har ƙarshe, ba wai la ilaha illallah kadai ba, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai inda yake zuwa da la ilaha illallah shi kadai, amma a wannan riwaya ka ce la ilaha illallah har zuwa wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra, in ka faɗa sau 100 qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, kafin rana ta bullo kuma kafin ta buya, lam yaji yawmal qiyamati ahadun bi amalin afdala min amalihi. A filin ƙiyama karkab, idan ana neman manya masu yawan lada sai a ce ina mai zikirin nan, wanda kawai ya fika illa man qala qawlahu aw zada. Kaga duk waɗannan nau'ukan zikiri al-azkarul mutlaqa ne, baka buƙatan carbi, kai tayi kawai ila masha Allah, saboda duk sa'ilin da kai lada ake rubuta maka. So ba ma'anar ma ka ce kayi 100 kayi 1000, a'a kai tayi, shine abin da manzon Allah yake karantar da mu. To wannan mataki na farko kenan na zikiri, domin idan aka gama sallar asuba sai ka zauna kana wasu karance-karance, ka bar wannan, ka bar matakin farko. Wannan shine matakin farko. Akwai hadisin Abu Ayyash, ana ce masa Zaid bin Samit az-Zuraqi, shi ma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce idza asbaha man qala idza asbaha, idan gari ya waye, idan gari ya waye bayan sallar asubahi kenan, sai mutum ya ce La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Baya ga cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a filin hisabi babu wanda ya fi shi lada sai wanda ya karanta fiye da haka. To a hadisin Abu Ayyash, manzon Allah ya ce akwai garaɓasar da yake samu a duniya. Na farko, kana lahu adlu raqabatin min waladi Isma'il, za a ba shi lada kamar ya yanta ɗa daga zuriyar Annabi Isma'il. Wa kutiba lahu ashru hasanatin, a baka lada 10. Wa hutta anhu ashara sayyi'atin, a goge maka laifuka 10. Wa rufi'a ashru darajatin, za a ƙara ɗaga maka martabar ka sau 10. Wa kana fi hirzin min ash-shaytani hatta yumsiya. Idan ka iya wannan hailala da safe, Allah zai kare ka daga tarkon shaiɗan har zuwa yamma. Wa in qalaha idza amsa, idan kai wannan zikiri lokacin da yamma ta yi, kana lahu mislu zalika hatta yusbiha. Idan kayi wannan zikiri da yamma, sai Allah ya baka kariya game da tarkon shedan har gari ya waye. To lokacin da Abu Ayyash ya karanta da wannan addu'a bayan rasuwar manzon Allah, wannan zikiri, Hammadu bin Salama daga cikin tabi'ai ya ce fara'a rajulun Rasulullah, cikin almajirai cikin tabi'ai, sai wani ya yi mafarki ya ga manzon Allah. Fi ma yaran na'imu, faƙala, sai ya tambaye shi a mafarki, ya Rasulallah, ina Aba Ayyash, Abu Ayyash Zaid bin Samit az-Zuraqi sahabinka ya karantar da mu hailala, yuhaddisu anka bi kaza wa kaza, ya ba mu labari game da kai, ka ce in mutum ya yi hailala sau 100 ga abin da zai samu. Sai manzon Allah ya ce sadaka Abu Ayyashin, abin da Abu Ayyash ya faɗa gaskiya ne. A mafarkin manzon Allah sai ya gaskanta. Wato wannan hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 577, yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3132. Lokaci ya riga yayi, amma matakin farko kenan na zikiri wanda ishararsa zaka ga an ce mutum yayi hina yusbihu ko hina yumsi. Mataki na biyu shine sayyidul istighfari. Daga lokacin da ka gama tasbihi da tahmidi da takbiri, mataki na biyu shine sayyidul istighfari. Mataki na uku shine dukkan wani zikiri wanda yake ɗauke da yabon Allah da kuma addu'a. Waɗancan su za ka fara da su. Mataki na uku za ka samu akwai yabon Allah akwai addu'a. Kamar misali asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah, yabon Allah ne. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, har zuwa ƙarshe. Akwai riwaya da ta zo amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillahi kulluhu walhamdu kulluhu lillah la sharika lahu la ilaha illallah wa ilaihi masir. Kaga zai zo daga baya ne, domin ƙarshen ta an samu addu'a a ciki. Allahumma inni as'aluka khaira hazal yaumi. Kaga kenan yana mataki na uku, shine mataki na ƙarshe wanda kana gamawa rana ta bullo ko kana gamawa rana ta buya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure, Allah ya ba mu ladar abin da muka dace da faɗansa daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.